Jihar Kano sun gayyaci zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Dala ta jihar Kano a jam'iyyar NNPP, Aliyu Madakin Gini. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar ta Kano, SP Haruna Kiyawa, ya tabbatar da tsare Honorable Aliyu Sani Madakin Gini.
Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Muhammad Yakubu ta gayyaci zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Aliyu Sani Madaki, bisa zargin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba.
Ya kuma tabbatar da cewa ana gudanar da bincike daga sashen kula da bincike na Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano da ke Bompai. Ana tuhumar Madakin Gini da yin amfani da bindiga yayin gangamin yaƙin neman zaɓe, wanda hakan ya saɓa da doka. Kawo yanzu dai yana ci gaba da kasancewa a shalkwatar 'yan sandan kafin samun sanarwa ta gaba. Faisal Haruna Yabanya 24.